من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yau Litinin, 3 ga watan Ramadan, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1446, wanda ya daidai da 3 ga watan March bisa ga lissafi na Gregorian calendar, lissafin da aka ƙaƙaba muna. Haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam na da shekaru 2025. Allah Maɗaukakin Sarki ya sake dawowa da mu a Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke unguwar Kuka Road a cikin babban birnin Sokoto, inda muka saba gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a kowane yammaci na wannan watan mai albarka kuma wata mai daraja, wato watan Ramadan. Da fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya muna jagora a cikin karatunmu, ya kuma karɓi azuminmu, ya biya muna dukkanin bukatunmu. Wannan shekarar kamar ba za mu yi tafsir ba saboda wasu ƙaddarori na Allah. Na samu yanayi na rashin lafiya, rashin lafiya mai tsanani, wadda har na yanke hukunci a zuciyata cewa dai haɗuwata da ku dai sai dai in mun haɗu a Darussalam. To amma kuma rayuwa da mutuwa duka na Allah ne. Gani kuma zaune inda muka saba gabatar da wannan karatun, za mu fara karatun a yau. Mun kuma san waccan shekarar shi ba mu kammala tafsir ɗin ba ko? Mun ɗauko karatu 12 ga wata, kuma sai Allah ya kawo nashi iko. ‘Yan uwa musulmi, an yi ta'addu'o'i a ko'ina, don haka ina matuƙar godiya, ina matuƙar godiya, kuma ina matuƙar godiya. Ina fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya raya mu mu ci gaba da wannan aikin, kuma mu ci gaba da faɗin gaskiya Komai ɗacinta, sa'an nan mu ci gaba da goyon bayan gaskiya a duk inda take. To, zan fara ne da tambayar wani mai tambaya, wanda shine karatunmu na farko kenan ko a wannan shekarar, kaset na farko. Mai tambayar yana tambaya ne, ya ga a kowane lokaci muka tashi neman taimako, nikan fito ni da kaina in yi kira zuwa ga al'ummar musulmi, in ce ana neman taimako. Yana ganin haka bai dace ba. Ya samu goyon bayan mutane da dama waɗanda su ma suna ganin hakan bai dace ba. To, saboda mahimmancin wannan tambayar tasu, yasa na ga cewa babu shakka za mu fara da wannan tambayar ne a wannan shekarar. To, wata shari'a ba abin da mutum yake kallon ya dace ba shi take kallo ba. Abinda Allah ya ga cewa ya halatta ga 'yan adam, shi shari'a take kallo. Ba mu yawo gidaje na manyan mutane muna fada a ɗauka kuɗi a ba mu, a ɗauka alƙawari na kamfen a ba mu, mu zo mu yaɗa gaskiya da ƙarya, mu hautsina su guri ɗaya, mu riƙa karantar da mutane. Ina roƙon Allah, in dai har akwai wata rana wadda zan je gidajen manyan mutane ina neman kuɗaɗen da zan yi tafsir, ya zan in je can in ji nan, ya Allah ka ɗauki raina in san ban ga wannan lokacin ba. A duk lokacin da buƙata ta tashi, nikan fito da kaina. Ina da sama ga aya 40 na Alkur'ani waɗanda suka ce in buƙata ta tashi a fito a yaɗa ma al'ummar musulmi. Ina da sama ga hadisi 100 na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ke karantar da haka. Ina da gurare daban-daban, guri ya fi 10 inda Annabi ya fito ya nemi taimako, kuma da ya tashi ga al'ummar musulmi ya nema. Amshi na amsa, amshi na amsa, babba ya baka, gobe ya baka, jibi ya baka, gata ya zo ya ce zo yi min kamfen, ka ce na ƙi, ba gaskiya ba ne. Da in yi kamfen wannan gurin na fi so Allah ya ɗauki raina. Don haka wannan shine dalilin da ya sa a kowace shekara kuma a kowane lokaci idan buƙata ta tashi, nikan yaɗa ta ga al'ummar musulmi ga baki ɗaya, domin shi ma Allah ga al'ummar musulmi ya yaɗa bukatun ko? Ya ayyuhal ladzina amanu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم.
Ya ayyuhal ladzina amanu anfiqu.
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون.
To Allah ya ce a ciyar, sai ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Shin gidan gwamnati ko gidan 'yan kasuwa manyan masu kuɗi ko gidan wasu waɗanda ake gani su ne ƙusoshin gari su ne allazina amanu? Ku 'yan ku sauran musulmi ba ku ciki?
Kuna ganin ku ba ku cikin allazina amanu, waɗancan su ne allazina amanu kurum. Don haka ya ayyuhal lazina amanu, Allah ya ce anfiqu mimma razaqnakum, ku ciyar daga abin da muka ciyar da ku ko? Allah haka yake, ku ciyar, kuma cewa ya allazina amanu, bai ce mu je wajen mai martaba ba, bai ce mu je wajen mai girma gwamna ba, bai ce mu je wajen honorable wane ba, bai ce mu je wajen his excellency wane ba, bai ce mu je wajen wane, a'a, Allah cewa allazina amanu. Kuma duk lokacin da manzon Allah ya fito ya faɗi ya ce ya ayyuhal ladzina amanu anfiqu, wallahi zaka gano cewa akwai mu'minai. Lokacin manyan duniya ma suna kafirai, ba irin yanzu da suke musulmi ba ko? Manyan duniyan suna kafirai, kuma su 'yan kalilan ne. Wannan ya ce ni ne na goma da musulunci. Sa'adu bin Abi Waqas ya ce a ɗebe duka irin gidan manzon Allah, a ɗebe wa shi ne na uku a cikin musulunci ga baki ɗaya. Amma ba su da yawa, ba su yi wuce yawan masallacin nan ba. Idan an ce ya ayyuhal lazina amanu ku ciyar, idan suka ciyar, wallahi za a je a yaƙi babbar daular da ta fi ƙasar Amerika ƙarfi da abin da suka tara, saboda su su yi imani. Don haka ni ina aiki da ƙur'ani ne, ba ina aiki da tunanina ba, ba ina aiki da tunanin wani ba. Ko gobe buƙata ta tashi ta addini, zan fito da kaina in ce ya ayyuhal ladzina amanu. In ka tare ni in buɗe maka ƙur'ani, in maka ruwan ayoyi, in na gama sannan a kuma a yi ruwan hadisai cikin Bukhari, Muslim, Abu Dawuda, Tirmizi, Nasa'i, Ibnu Majah, su Muwatta Malik, Sunanul Kubra na Baihaqi, Sunanul Darimi, Al-Musnad na Ahmad, Al-Musnad na Baqi ibn Makhlad, Al-Musnad, ga sunan littattafan hadisi ga sunan sun fi 100. Don haka masu irin waɗannan tambayoyin ni kun ji hujjata nan, na aiki da abin da Allah ya ce ne. Don haka ku yi haƙuri, idan bai aiki da zancen ku ba, na yi aiki da zancen Allah ne, gani nake daidai nake. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. To sai ci gaba da karatunmu. Daga farko mutane dai sun ji kamar yau an canza alaramma ko? Ba su je alaramma Abdulkayyum Abubakar Ali, wanda shekaru 20 da shi muke tafsir a wannan masallacin ba. To mahaifin shi ne bai da lafiya, yana jinya ne, kuma ba a nan Sokoto ba. Yau ne ma za su daga, zai je asibiti domin ya yi jinyar mahaifin shi. Muna fatar Allah ya ba mahaifi Abdulkayyum lafiya. Ya Allah ka ba shi lafiya. Ko muna roƙo al'ummar musulmi a ko'ina waɗanda suka ji wannan karatun namu da su yi mishi addu'a, su roƙi Allah ya ba shi lafiya. Allah ya dawo muna da shi mu ci gaba da karatun mu kamar yadda muka saba. Sai kuma abin da muka al'adanta a kowace shekara, farkon karatunmu ba muna shiga ne direct cikin tafsir ba. Mukan ɗauki wani darasi, mukan ɗauki wani abu muhimmi mu tattauna, mukan yi wani kira zuwa ga al'umma domin ya zamo tuntuni da kuma neman gyara zuwa ga al'umma. To wannan shekarar ma dai abin da muka yi bara shine za mu yi, wato za mu kira zuwa ga ciyarwa. Duk da yake wannan shekarar bisa ga adalci an fi samun sauƙi bisa ga bara, to amma kuma sauƙin dai bai isa ba har yau. Muna kira ga masu hannu da shuni, kuma kira iri wanda na yi shekarar da ta gabata, tun daga shugaban ƙasa Mataimakin shi, 'yan majalisun shi, ministocin shi, har zuwa ga gwamnonin shi,